Masu kallonmu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Gata Sarai. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke kawo muku lokaci bayan lokaci. Manufar wannan shirin dai shine feɗe gaskiya ko ɗacinta. Kuma shirin yana tattaunawa ne ga jagororin al'umma ɓangarora daban-daban, musamman waɗanda suke masu ruwa da tsaki ga al'amuran yau da kullum. Shirin namu na yau zai tattauna ne tare da tsohon ɗan majalisar tarayya, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC a jihar Zamfara, wanda shi ne ya taɓa riƙe mukamin a shugaban kwamitin tsaro da asiri na majalisar tarayya ta ƙasa, wato Honorable Aminu Sani Jaji. Honorable, muna yi maka barka da shigo a cikin wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu mu, kamar kullum, suna na Ɗahir Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da abokin aiki na Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna yi maka barka da shigowa. Masu mu, ba tare da bata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin tsundum domin tattaunawa da bakon namu. Honorable, bari mu fara wannan tattaunawa tare da tambayar ka. Kana ɗaya daga cikin jigo waɗanda suka kafa gwamnatin PDP a jihar Zamfara, wanda daga baya sai ka ɓace ɓat, babu ka babu labarinka. Ko me yasa haka?
To, kila sai in ɗan yi ma gyara cewa ina cikin jigo da suka kafa jam'iyya ta, ko in ce gwamnatin ta PDP.
Na'am.
Ba wai ni jigo nake ga yin haka ba, amma dai gwagwarmayar da muka yi shi yasa sai Allah ya tabbatar da shi Bello Muhammad Matawalle a matsayin gwamnan jihar Zamfara. Shi dan PDP ne, dan APC ne, kaga ba da za a gani da cikin abin da yake na jam'iyya ta PDP ko kuma gwamnatin PDP. Abin da muka yi ne muka yi, wanda kuma mun shi ne ba don PDP ta samu nasara ba, amma kuma sai Allah ya ce shi yake so ya zama gwamna. So ko mu yi ko kada mu yi, dama Allah ya riga ya tsara zai zama gwamna.
To, kasancewa haka, Honorable, yaya kake ganin yadda ake gudanar da shugabanci na a gwamnatance a jihar Zamfara a yanzu?
To, kasan da dole ne duk aka ce jam'iyya ba mutane suka zaɓe ta ba, wata kaddara ce ta kawo ta, daman ba za ka yi tunanin abin kirki ba. Saboda da ɗai in mutum yana ta cewa ba wanda iya, ba mai yi, ba mai kaza, ba mai kaza, to sai Allah cikin iko ne sai ya ɗauko, sai ya jaraba su, sai ya ba su mulkin. Ya ba su kuma mulkin lokacin da al'amura na harkar siyasa suka yi kamari, suka yi zahi a jihar Zamfara. Shi dalili yasa su kansu ba su shirya ma mulkin ba, saboda ba su yi tunanin samu mulkin ba, saboda abu ne na siyasa, kuma ƙuri'a ce ake jefawa. To kuma sun ba su da mutanen da zai sa a zaɓe su har su zama abin da suka zama. To kaga abin da baka shirya ba sai ka zo ka zama a kai, ba da za a yi abin da ya kamata. Saboda me? Duka in ka ga tsari na jam'iyyar PDP, ko lokacin da suka taɓa ɗanawa, lokacin da Mahmud ya koma jam'iyyar PDP, lokacin da muna ANPP, yana komawa duk wata albarka da aka samu ta mulki sai Allah ya cire ta, sai ya bar shi da dabara ta. To kuma su yanzu ganin suka yi sun iya, sun iya, sai Allah ya ba su mulkin ba tare sun shirya ba, ba sun ce kuma wata jarabawa ba ce Allah dora musu akai. Sai zan da yana mulkin yanzu ko da gwamnatin yanzu, su kan kansu yan PDP ko su ya kasa manajan nasu, ballantana ma a ce manajan al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya. To haka in ba za ka iya manajan ma mutum dubu ɗari da kila tamanin ba su suka yadda yan jam'iyyar ka ne. Duk da kuma in ka diba, in aka koma ma kila bayanai, za ka fahimci cewa ma ƙuri'ar da aka jiwa 180,000 ɗin ma, wasu daga ciki kusa in ce kashi 60 ai wasu yan APC ne da suna jin cewa ai musu ba daidai ba.
Kamar ire-iren ku.
A ni da ɗaya ban ma ce a zaɓi PDP ba, ni dace a zaɓi APC, saboda mi muna kotu, kuma shari'a mace ce da ciki, ba san me za ta haihuwa ba. Ni saboda dan jam'iyya ne, ba na cikin irin kaga ko da muna jiyar akwai su suna da nasu tunani daban, wani kila ma har jam'iyya ta yi garai, amma kuma da ya zan tsari na ta irin yadda yake, sai sa sai aka zo da mu da muke so APC da kuma abokan gwagwarmayar tamu da kuma su wani adda tasu jam'iyya ta daban, sai duka Allah ya hada, sai bai biya mana tamu buƙatar ba, sai ya ba Bello.
To, kafin mu tafi can, kana cikin ƙwararri wajen sha'anin tsaro Domin har ka taɓa riƙe mukamin shugaban kwamitin tsaro na majalisar wakilai ta takwas a Najeriya, kai ne shugaban kwamitin tsaro da asiri na ƙasa. Wani sharhi za ka yi mana dangane da sha'anin tsaro a jihar Zamfara?
To, wato matsala ta harkar tsaro, kamar abin da taɓa ba da shawara ga tsohon gwamnati, ko wannan gwamnatin ma na ba da wannan shawara, saboda bayanan da muka samu da damar da muke da ita na sanin halin da ake ciki, abin da shi harkar tsaro din, sai muna ganin cewa mahi yawancin tsarin da aka yi na cewa a yi sasanci ko a yi kaza, gaskiya ba tsari ba ne wanda ke bullewa. Tsari ne kawai wanda ya zan cewa su waɗannan mutanen suna amfani da damar da ake basu, ana hulɗar da suwa da sunan sasanci, kuma na sasanci ana ɗaukar kuɗi ana basu, sai zan suna ta ƙara inganta al'amuransu na kayan yaƙi da bindigogi da sauransu. Wanda duk lokacin da haka an daɗe ana ta irin wannan, to da zaran aka ɗan samu wasu ko samu 'yar dama, za ga suna ta kai hari ko ina da ko ina. Abin da sani ban gamsu da wasu al'amura da aka yi ba irin wannan, in an ka ce kai bara gurbi ne ko ɗan ta'adda ne, kana kai hari a Zamfara, amma yadda a yi sulhu da kai a Zamfara, sai ka bar nan sai ka yi yankin Kaduna ko yankin Katsina ka yi, kaga bai rana ba. Akwai lokacin da na ga a jihar Katsina suka ce akwai wanda da suka ce suna neman shi, ma'ana shine jagora ko jigo na kai hare-haren da aka yi a jihar Katsina. Yin haka sai Ado Aleru ko. To kuma ga lokacin bayanan da na samu, su kan kasu wannan gwamnatin da suka zo, yana cikin mutanen da suna zaunawa tare da su da sunan maganar sulhu.
To sai gashi gwamnatin jihar Zamfara ta ɗaura wayannan na'urorin da ake sa ido a kan hanyoyi a cikin, musamman a cikin garin Gusau, wanda ake kira CCTV. Shin ya kake kallon wannan shiri na gwamnati batun tsaro?
Shi yana ganin Shi yana ganin kasan shi aboki na, ko in ce mai girma gwamna, akwai abin da ya kason ya yadda kila ya tuna da aka saka su a Abuja da Lagos lokacin da yana dan majalisa kuma yana riƙe da kwamitin tsaro da asiri, ya ga rashin tasirin abun.
Sanya wayannan kamerori.
Musamman na yi mamaki. To kila dai akwai wani abu da yake ɗayan biyu dai ne, ko dai yana akwai wata riba da yake son ya cika abun, ko kuma yana so ya taimaka ma samu wani abu da abun, amma dai ba don ya tasiri ga al'ummar jihar Zamfara ba.
Wato bai da amfani wajen tsaro kenan.
Babu.
Haka kuma gwamnatin ta siyo motoci kimanin 200 waɗanda ta raba wa jami'an tsaro, ciki har da hukumar EFCC. Wani sharhi za ka yi akai?
A inda kan ya ba hukumar EFCC motoci, to ina ga kamar bai san menene ake ce matsaro ba. Magana gaskiya ba.
Akwai hukumar EFCC, akwai hukumar hada kusan duk Jami'an tsaro da
Kusan jami'an tsaro daban-daban.
Eh, to ai kaga wato kamata a ce da dai shi yana da tashi anti corruption ne a jihar Zamfara, sai ce ya doka ya bata mota. Amma doka abu ya ba EFCC, ina ganin in dai zai iya zama ma ya kamata ma a zargi ma abun, a tuhumi abun.
Amma menene bambancin hukumar EFCC da hukumar soja da ta 'yan sanda?
Bambancin shine kaga ya ce ya so motoci don tsaro. Kaga tsaro yana da bambanci kuma da abin da ya shahi cin hanci da rashawa. Ba su ma da abin nan, ai ba su da alaka.
To kai ta ina ka kalli wannan kyauta da ya masu, tun da za mu ce kyauta ce?
Shi ina ga in kyauta ce, to ya ba su kyauta, kila akwai abin da ke son su mai na rashin gaskiya.
Wannan zargi ne kake yi.
Shi yasa nace kila, ai nace kila, don dalilin yasa babu hujja. Yanzu EFCC tana da office a Zamfara ne? Bale su ce a ofishin EFCC Zamfara ko abin da
Na Sokoto ya ba wannan zonal office din na Sokoto.
To sai ka diba yanzu da lokacin da aka kirkiro na hukuma, gwamna nawa ya bata mota a wannan Northwest da muke da su?
To amma dai kasanto sauran gwamnonin da suka gabata ba su bata ba, ba shine zai zama dalilin a ce shi ba zai ba da.
Wato abin da Malam Dahiru, in ana magana Zamfara, mun san halin da muke ciki, muna da matsalar tsaro. Sannan ka diba kwata-kwata nawa ne ya raba nan jihar Zamfara, nawa ne muke samu, mu dai matsalolin da muke da suwa. Motocin nan da zai ba EFCC, ai gara ma a ce ya mai da su akalla ko da biyan kuɗin su ko lafiyar na wasu yare yayi, ya yi mai Yanzu sati 3 da na wuce, na ga yara sun bugu an kai su, ana cewa ba su da gidan kwana. To me amfanin ka ba EFCC motoci, ga yaran da ka kai su, wasu ma mata ne, ka raba su da wayansu, kana so su zama yan iska ne?
Wani batu da ke ta jan hankalin mutane, musamman al'ummar jihar Zamfara da kuma ma wajenta, shine wani gida da ake zargin ana tsafe-tsafe a ciki wanda aka gano a cikin Gusau, wato babban birnin Zamfara. Wannan abu ya kawo tashin hankali da yawa, wanda daga baya an ce akwai wasu waɗanda ma jami'ai ne ko kuma waɗanda ke kusa da gwamnati suna da hannu a ciki. To kawo yanzu an ce an sake samun waɗansu bayanai waɗanda suka biyo baya, har an wanke wasu waɗanda ake ganin ana zargin su. Shin ya kake kallon wannan batu na gidan tsafi da ake zargi a
Wala gaskiya matsayina na jihar Zamfara, na damu da wannan bayani da na ji, kuma bayanin harko da ya zo abin ya tayar da hankali. Da bayan na biyu da shi kwamishinan 'yan sanda yi, sai na ga cewa ya mari na mana wayo mu 'yan jihar Zamfara. So kan wannan akwai team da muka tanada.
Wato wasu
wasu mutane, saboda bai yiwa dan sanda ya zo ya ce an ɗauki jini an kai, kuma an ce jinin nan da aka kai jinin mutum ne, kuma ya ce ma O negative ne ko positive. Sannan kuma yanzu kai CCP ya dawo ya ce jinin nan ba jinin mutane ba ne. To sai na rasa wani irin renin wayo ne, wani irin renin hankali ne. Ko dai sun ɗauka cewa da Zamfara musamman muke yi ba ne, ko dai akwai wasu wanda suna masa wani aiki ne wanda suna ganin cewa ya yi wannan aikin nasu da kuma abin da dokar ƙasa ta ce su aiki a kai. Na uku, ina kallon cewa shi mai girma gwamna yi tsoron Allah. Ga akwai wani wanda ya shi daga cikin 'yan kwamitin wanda aka sa su yi bincike gehen malamai, na kira shi ya zo a gidana, na zaunar da shi, na ce ya gaya min tsakani da Allah mai faru. Bayanan da yake bani, na ce to in dai haka ne, ya kamata ku je ku gaggauta gyara abin da ya kamata ku gyara. In ba haka ba, wannan abin ba za mu bar shi zai haka ba. Bai yiwa in mun fita waje a ta kallon cewa ga sunan 'yan Zamfara ko kamar wani matsafa ko wani abu. Saboda don biyan buƙatar wani, ba za mu yarda mu bata sunan mu ba da na 'ya'yanmu da na jikokinmu da na jihar mu.
Ka ce kun yi kwamiti, wani aiki wannan kwamiti?
Kwamitin, mun sa wannan kwamiti don ya zo ya bincike, kana ya bincike, sai mu a rubuta duka kasida takardun da ya kamata a rubuta. In mata kama da shi a je kotu akai, za mu je insha Allah ta'ala.
Kamar suwa da waye ke cikin wannan kwamiti?
Ni dai ina ciki, ni ne chairman na kwamiti.
To bari mu dawo baya, honorable. Kai memba ne a cikin wata ƙungiya da aka yi wanda ake kira ƙungiyar NG8, wato ƙungiyar 'yan takwas, waɗanda su ne waɗanda ba su gamsu da tsarin da aka bi ba domin tsayar da ɗan takarar gwamna a zaɓen da ya gabata na shekara ta 2019 a jihar Zamfara. Menene matsayin wannan ƙungiya a yanzu?
A aini na riga na tun lokacin na riga na gaya musu cewa jiya ta mutu. A yanzu ba magana jiya kuma, ai ta kare. Kuma na yi magana na ce akwai wanda ya ce jiya tana na, kuma sai muga ta ina take. Ni ina cikin ubanta, uba nake ni, ina cikin manyan uwayen jiya. To ni na batta. Dalili kuma shine dalilin da yasa aka yi ƙungiyar ya riga ya wuce. Ai asali kaga mun fara daga G7 ne kamin ta zama G8. To muna G7, wani daga ciki ya ji cewa ya kamata ya shigo don mu zama, shi ma ce ya yarda da abin da muke tattauna a kai, so ya shigo muka yi. Daga baya kuma dalilin da yasa aka yi G8 din sai ya zo ya wuce, bukatan wata ta biya, wata bata biya ba. To kaga magana ce ana wata ƙungiya, kaga bata mata so ba.
Yanzu wacce ce ta biya, wacce ce bata biya ba?
Ai buƙatar ta biya shine mun yi ne na cewa abin da muke ganin an yi wanda ba daidai ba kada ya tabbata. Kaga Allah bai tabbatar da shi ba, sai kuma Allah ya tabbatar da tsarin da yake buƙata. Kaga wannan ta biya. Wata bata biya ba shine kamar ni na fara takarar gwamna kamin duk wani wanda ka ji ina takarar gwamna. So na zo kuma har sadda aka yanke hukunci, ina tunanin a yi hukuncin da zai sa ya bani dama na in sake shiga ko in za a sake zaɓe, duk dai abin da za a iya zan cewa na yi takarar kamar yadda fara bisa kudurin da nake da su. Sai Allah bai yarda da haka ba, sai ya ɗauko ya ba Bello. Kaga nan ta wuce. Yanzu in dai wani abu ne, sai dai kuma a yi magana shekara ta dubu
To yanzu gashi an yi marus, ba uwa ba riba. Wace riba ku 'yan ƙungiyar takwas za ku iya ikirarin cewa kun samu?
Riba guda ce zaka cewa shi dama ai nema ibada ne.
Babbar riba shine mun yi wannan bisa muna ganin cewa na ɗaya mu kare mutuncin kanmu, mu kare mutuncin jihar Zamfara, saboda mutanen da suna ganin cewa kamar ban ma san menene siyasa ba idan duniya ko yanzu ya ga san cewa duk ɗan Zamfara ya san menene siyasa, ba za a iya kama karya ba, ba za a iya kuma yin yadda an kai ga dama ba.
Wai me yasa ma ka yanke shawara yanzu ka fita daga cikin ƙungiyar ta?
Saboda ni da APC ne.
Can da fa?
Ah, ai yanzu misali can ina APC, yanzu ma APC nake. Dalili shine na ce ma mun yi wannan gwagwarmaya a matsayin mu na ƙungiya, kuma Allah ya sa ga inda ta kaya. To yanzu kuma ba wannan ake ba, yanzu magana ce aka yi na yadda za a ciyar da jam'iyyar APC gaba. Wasu daga cikin da suka yi jiya din sun koma suna bin gwamnatin PDP, wasu ma kila sun koma PDP. Ni ko ba zan iya haka ba, na so in zo in koma in gina jam'iyyata. Shi yasa na dawo in rungumi mutanen jam'iyyata sai mu gina su.
Kusan ka nuna rashin gamsuwarka da yadda harkar gwamnati ke kasancewa a jihar Zamfara. Akwai yiwuwar in an sake dawowa 2023 za ku sake yin wata ƙungiya mai kama da ita wannan GL ɗin domin ku sake ɗaukan wancan matakin?
A ba, ni dai dama na riga na ce akwai darussa da dama da na koya a ta yadda aka yi na GL, wanda ni dai in dai don ina takara zai sa in wata ƙungiya, ba zan yi ba a jihar.
Wato kana da na sani?
Ba da na sani ba ne. Ai abin da ake so, in ka shiga wuri ka samu ilimin da ya kamata ka samu, alhamdulillah, sai ka yi ta ilimin, sai ka azar da shi inda ya kamata ka azar da shi, ba don kana da na sani ba.
To madalla, masu kallon mu, yanzu kuma lokaci ne da za mu tafi takaitaccen hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Kamun nan sai a dakace mu.
Kunya gaɗa kusan ba kyawo ga ɗan ya santa. Ga ɗan ya santa. Mu so ƙasa, mu so junanmu, mu bari yin ƙeta. Dan kwayi zamba kai na yawa, ɗan kai ya ce wani yawa, ɗan kai ya ce wani yawa. Dan tana koma mai. Wallahi dan tana koma mai. ‘Yan ƙasa ku diba ku tuna, ku san yau da gobe sai dai Allah. Komi ya daɗe akwai ƙarshen shi. Daɗi ne ko wahala, to akwai ƙarshen shi, to akwai ƙarshen shi. Mu tuni da ganga. Wallahi mu tuni da ganga. Sanin halin mutum sai Allah. Ka so mutum ka ba shi amana. In ka kusa ya canja amana da bai tunawa da baya. Ai imani.
A duniya shi yayi.
Amma ai imani.
A duniya shi yayi.
To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa, shirin namu na yau yana tattaunawa ne tare da Honorable Aminu Sani Jaji, wanda tsohon dan majalisar tarayya ne kuma wanda ya taɓa riƙa mukamin kwamitin tsaro da asiri na majalisa ta takwas da ta gabata a Najeriya. Bari kamun in soma da Aminu, Malam Abubakar, na ga bakin kana miminiya.
Eh, wato na so shi honorable ya mana maganan, ka san ya ce GL ɗin nan su suka haifar da wannan gwamnati ta jihar Zamfara yanzu. To muna son mu ji wani irin ci gaba za ka ce mana an samu a wannan gwamnati ta wanda mai girma gwamna Bello Matawalle Maradun ke shugabanta a jihar Zamfara.
To ni dai na dan na kiyaye da ka san mahi yawanci mukan, saboda yanayi na siyasa, mahi yawancin gwamnona ko waɗanda da riƙe da makamin siyasa, idan suka kwana 100 ko shekara guda, sukan gaya mutane cewa ga nasarorin da suka samu. To na dai zuba ido, na ban dai ji cewa ga wani babban aiki aka ce gashi an kammala ba ko ana yi wanda zai sa in ga cewa lalle kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, sai ban ji haka
An yi magana batun tsaro, yadda matakan da aka ɗauka wanda ake nuna cewa lallai an samu sauƙi a jihar Zamfara kamar yadda mutane suka gani.
Akwai ma kafa waɗannan na'urorin sa ido da ake kira na CCTV da ma waɗannan motocin da aka raba wa jami'an tsaro da wasu ayyukan da watakila ban faɗa ba.
Yanzu motocin da aka raba ma jami'an tsaro, kaga kuɗi ne waɗanda zan kuɗi ne na local government da su aka sai waɗannan motoci, wanda kowace local government akwai abin da ake cire mata duk wata, ta ba da dama aka sai waɗannan motoci. So kaga ga wannan niyya Na so in ji cewa ga ita gwamnatin jiha kai tsaye abin da ta yi.
Akwai hotel-hotel da ya ce zai gina, akwai airport wanda da kun so ku yi wannan lokacin da kuke kan karagar mulki.
Da ma sabon gidan gwamnati da aka yi magana.
ya dawo da wannan batun da kuma Sabon gidan gwamnati da gyare-gyare da aka yi a cikin gidan gwamnatin da yake ciki a yanzu.
To kaga yanzu ana maganan al'ummar jihar Zamfara. Ni na so in ji ka ce kaga an ce za a yi hotel, ba cewa an kai an sau taki a raba manoma ba, da sai in ji daɗi, saboda hotel ko yaron mu da hotel.
Ai ya gyara kamfanin yin taki na jiha wanda ana ganin za a kawo sauƙi ga manoma.
To ai an ce an gyara kamfanin yin taki, amma dai a je ina magana da wani ma'aikacin taki, ya ce ba wani abu da suke bugawa. Na ce ya kuma an ce za a ba da taki ba a bayar ba, alhali ma an ce akwai kwadadakin da aka ansa ga mutane da ne za a ba su taki da kuma sauran wasu abubuwa na harkar noma, ba a ba su ba. To kaga in dai ya zo ya ce zai gina hotel, kamata in ma akwai kuɗin na gina hotel ɗin ko wani tsari da ke da shi na gina hotel ɗin, sai ya sa tsarin yadda za a inganta harkar noma a jihar Zamfara, da harkar ilimi a jihar Zamfara, da harkar kiwon lafiya a jihar Zamfara.
Bari mu dawo ɓangaren siyasa. Kai jigo ne na jam'iyyar APC wanda ya sha gwagwarmaya, ka yi riƙa karamar hukuma, ka tafi majalisar tarayya, ka yi takarar gwamna, har zuwa yanzu nan da muke. Yanzu za mu so mu ji ina ne siyasa ka ta dosa.
Ai ni siyasa ta kullum ba ta wuce magana ce ta jihar Zamfara. Kuma tun lokacin na fara nema na takarar wannan kujera ta gwamna ban bari ba. Ko da kotu ta yanke hukunci, da rar ta yanke hukunci, sahiya na wayewa, waɗanda ake tare ne suka ce to ga yadda Allah ya yi. Na ce to da yanzu na ɗora, kuma na ɗora takara zuwa 2023, muga abin da Allah ya yi.
Ko shi yasa ake zargin cewa ka koma ɓangaren tsohon gwamna mai girma Abdulaziz Yari? Kuma ko da yake yanzu ba ma zargi ba ne cewa ka fita daga G8, tunda ka ce babu ita wannan ƙungiya ta G8. To me gaskiyan cewa ka koma ɓangaren?
To ai yanzu ko ga lissahi, yan ka ce wannan abu guda biyar ne, sai aka zo aka ɗauke guda, kana kira abun biyar?
A'a.
Kaga ba G8 ko ga wannan ɗaya ka tsaya ka san babu ta.
Ai shi yasa ce mun gama
Kuma shi yasa na ce yanzu misali kaga cikin yan da akwai mutum biyu, duk kaga suna cikin mutum biyu uku suna cikin gwamnati tsundum. Kaga in ka cire waɗannan ukun, sai ka rage nawa? Kaga ka cire mutum huɗu kenan, saura mutum huɗu. Kaga ko wani abu sai dai hudun za su haɗuwa su ce su ma sun yi wata ƙungiya Su koma G4.
su koma G4.
Amma ita magana jiya babu ta, an gama wannan.
Sun yi
To kuma magana cewa wato abinda mutane ba su sani ba, harkan siyasa ba gaba ba ne.
Ka koma ɓangaren
Mun yi aiki da tsohon gwamna, ina chairman na party. Mun yi aiki da tsohon gwamna, ina chairman na local government. To kaga an yi tahiya mai yawa a tare kuma ta siyasa, kuma akwai mu'amala ta mutunta juna. To duka abin da ya faru siyasa ce, ta wuce. Na biyu kuma kaga APC muke magana akai, shi jagora ne na APC a jihar Zamfara. To ni kuma ɗan APC ne, kuma ina ganin cewa ya kamata da ni da shi ya mu ne mayan jagoran da ya kamata mu tsaya mu rungumi APC nan, mu kare ta, mu kiyaye ta, mu ga cewa dai zuwa 2023 Allah ya sa a yi zaɓe, ya zan duka kujerun da dama na APC ne, tun da duk aka ce baka ci zaɓe ba, ya baka ci zaɓe ba. Amma dai abin da mutane muka ce, abin da mutane suke buƙata su ga APC na mulki a jihar Zamfara, sai ya dawo da insha Allah, shine abin nan.
To yanzu wani shiri kake yi na jawo sauran 'yan uwan tafiyarka na GL domin ku haɗu wuri guda ku koma ɗora sabon sanwa?
Ka san shi akwai wanda muke magana da su wanda zan sun yi gamsu da bayanan da nake musu na cewa su dawo mu gina jam'iyyarmu, kuma sun gamsu. Wasu daga cikinsu muna ɗan tattauna da su, wasu ma sun kai ƙarshe na cewa insha Allah bayan sallah za a zo a haɗu a ɗan yi taro, saboda yanzu tun da wannan matsalar da ake da shi na corona ba a yawan tarurruka da yawa, shi yasa ba za mu iya wannan abun ba. Amma muna ganin zuwa bayan sallah abubuwa sun ƙara lahawa, sai mu zo mu haɗu, sai mu ga cewa wanda kila bai san su ba ko dama yana ganin su suna sun ware daban, sai ga sun dawo an haɗe tare su an ci gaba da taya.
Wani batu da ya fi ɗaukar hankalin 'ya'yan jam'iyyar APC a mataki na ƙasa shine yadda rikirkita suka dabaibaye jam'iyyar taku ta APC a mataki na ƙasa, wanda wannan rikirkitan su ne suka zama sanadiyar aka rasa wasu jihohi, cikinsu har da jihar ka ta Zamfara. Wai a naka tunani, me ya sa wannan rigingimun suka ƙi ci suka ƙi canyewa a matakin jam'iyyar na ƙasa?
Ai abin da ka san, wato shi son kai shine matsalan komi.
Abin da yasa ba ƙasa ba, ita kanta Najeriya, abin da yasa ba a ci gaba, muna son kawo nan mu ne da ƙasar. So waɗanda suke riƙe da madahun abin da shafi na mukamai a jam'iyya, su suna son kawunan su da jam'iyyar. To son kan shi ya kawo duk waɗannan rikirkita da waɗannan matsaloli. Kuma ba bakon abu ne kuma ba sabon abu ne. Za ka ga cewa duk jam'iyya ta samu mulki ta shekara 4 zuwa 5, inda tana da mulki na ƙasa, to sai ta samu irin wannan matsalolin. Illa sa'ad da muka yanzu shine da aka ɗauko mataki da za a dan a daidaita matsalolin. So matsala kuma ta biyu da ta ƙara shigowa cikin rikirkitun da ake da su a APC, wanda su ne suka taimaka wurin matsalolin da aka yi na tsaye da 'yan takara 2019 da kuma harkokin zaɓe na 2019, shine wa zai zama shugaban ƙasa 2023. Duk shine waɗannan matsalolin ne. To kaga an aza abu da tunanin cewa ni ina da tau buƙata. Duk masu irin wannan buƙatar ne su suke kawo irin wannan matsalar. Ba wai suna son ba ne ita jam'iyyar kanta ma ta ci gaba, balle ma shi shugaban kasa ya samu dama ya ci gaba da ayyukan da yake buƙata ya
Wannan kira da kake yanzu, kana son da wanda kai bayani cewa 'yan jam'iyya su dawo gaba ɗaya a zo a ci da jam'iyya gaba a jihar Zamfara, ba nunawa ba ce ta alama cewa kuna cizon yatsa kun rasa mulki baya?
Wato kasan shari'a musulunci, a duk lokacin da kuna tare kuka rarrabu, sai Allah ya baku dabara ku. A lokacin da kuka yarda kuka dawo kuka haɗe kuka zama abu guda, sai Allah ya baku nasara, ya baku galaba ga duk abin da kuka tunkara. Shi adalin nasa na ce mu dawo da su mu haɗa don mu ce da jami'ar mu mun bi tsari na shari'a musulunci, ba wani tsari ba.
Kwanan baya wani faifan magana na sirri ya fita inda aka ruwaito tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, yana tattaunawa da wani mai suna Nura, inda yake faɗin wasu maganganu waɗanda 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC da dama sun mai da martani. Ko ka ji wannan faifan?
Eh, an dai mun bayani, ban saurari faifan ba.
Amma bisa ga bayanin da aka yi ma, wani sharhi za ka yi?
Abin da bayanin da aka man shine shi dai shi Yarima ya kuskure, shi kuma yaron ya ci amana.
Wace irin amana?
Saboda ita waya amana ce. Dole in yanzu na kira ka, ina tunanin kai ɗaya Ɗahiru nake magana da kai. So in kai rikodin ina ko ka buɗe ta wani ji, to ba kyauta ba. Shi kuma kuskuren da Yarima ya shine ya ce yana APC kuma ya zauna suna tattauna da mutanen PDP akan yadda za a ma APC zagon ƙasa. Kaga ba mu ji daɗi ba, kuma muna kira gare shi ya kamata ya yi tsoron Allah, ya ɗan kiyaye girman shi. Wanda Allah ba girma, ka shekara 8 kana gwamna, ka shekara 12 kana sanata, duk girman da Allah yake ya baka. To abin da ake buƙata dai shi kullum shugaba ya kamata ya zama dattijo sosai. To muna kira gare shi ya riƙe wannan dattibantakar tashi. Ba mu ji daɗi haka abin da ya bahita abin.
Fitar wannan faifan magana din ya sa wasu 'ya'yan jam'iyyar APC da ma na wasu jam'iyya a jihar Zamfara suna zargin cewa a lokacin da aka gudanar da wannan tarkatarkar siyasa a jihar Zamfara, musamman wajen zaɓen fidda ɗan takarar jam'iyyar APC, haka nan ne ake zargin tsohon gwamnan ya yi tare da kuwa. Me za ka ce a kai?
To ni ka san abin da sabon iya gane wasu abubuwa da ya yi. Dalili kuma ni saboda wasu abubuwa da ban gamsu da su ba, ni na je na same shi na ce ina roƙon abu guda gare ka, matsayinka na mai gida, shine duk abin da shi harkar siyasa ta Allah kai ka samu baki ciki, ka bari ga Allah nake nema, Allah ga dama zai bani.
To kai baka tare da shi kenan a siyasance?
Ga wannan takara da ne bana tare da shi, ya sani. Na ga mai lokacin na ga mai Bature Umaru Samba na wurin, mun tare an na wurin, na ce abin da ke so in dai ya ji na ya to yi min addu'a, amma dai magana ya sa baki ko ya ce a kira ni a zauna ne ko a kaza, Allah kada ya yi.
To me yasa ka ɗauki matakin yin wannan magana da shi?
Eh, to abin da yasa saboda shi na fahimci ga lokacin yana tare da tsarin da shi tsohon gwamna ya zo da shi. To kuma daga baya kuma sai na ji an ce ya ce ma da Dauda da minista, an ce ya ce su zo su ma su yi takara, kuma sun ce Wakala ya ce shi ma Wakala ya takara. To irin hakan gada sai na gani ba na ma buƙatar in galahin shi, sai na ɗauke mai wannan nauyin, ba na buƙatar goyon baya ne. Sai.
Na shirya. Akwai lokaci.
Yanzu kace za ka jajjawo mutane a zauna gaba ɗaya a yi, shi Yarima baya cikin wannan tafiya da za ka yi?
Shi uba ne, shi mai gida ne, kaga.
To amma ka ce cire hannunka ga ya cire hannun shi.
Gatawa na ce.
Yanzu baka buƙatar goyon bayan?
Gatawa, ai kaga magana, mana magana inda aka biyo ba inda aka, ina baka labarin abin da siyasa da ta biyo baya kamar da kai tambaya. Shi ne ce kaji abin na gaya mashi. So abin da muke fata shine duk abin da za a yi ya kalli cewa shi uba ne, so kuma sai ya saka bakin shi irin yadda uwaye suke saka baki idan sun ga 'ya'yansu na abu.
Yanzu ba ku da gwamnati a jihar Zamfara, ina labarin magoya bayan ku?
Alhamdulillah, ba mu da gwamnati, amma sai Allah ya tsare mana magoya bayan mu, har yana kawo mana wasu suna dawowa cikin jami'ar APC ko yaushe.
Suwa suwa suka dawo yanzu?
Ai yanzu kaga ko satin da ya wuce nasa akwai mutanen da na zauna da su 'yan wasu jam'iyyu kuma suka dawo jam'iyyar mu. Sannan shekaran jiya akwai mutanen ma mai zuma, su ma sun tattauna, sun ce gaba ɗaya za su kai ƙarshe za su dawo wannan tafiya, saboda sun ce sun gamsu da tsarin da muke a kai, kuma suna sun za su yi wannan tafiya su yi tafiya tare da ni, tare kuma shi tsohon gwamna, ganin cewa abubuwan da suke tsammani a yi a gwamnatance suna ganin ba za a yi ba. Su kuma abin da ya sa abin da a tunanin shine ya za a ciyar da jihar Zamfara gaba. Sun ga in suka bi wannan kamar sun zama laki ma ko kuma na da irin tunani guda, shi sa suka yi wannan ne.
In ana maganar magoya baya, shin ina batun takaranka yanzu in za a shiga 2023?
To ai kaga ana abin da ne duk ƙungiyoyin da nake da su ba wanda ya je wani wuri, muna nan tare da su.
To amma akwai shagabannin ƙananan hukumomin mulki kusan guda tara da wasu tsofaffin kwamishinoni, tsoffin masu ba da shawara da wasu jigo a jam'iyyar ku ta APC waɗanda a halin yanzu sun riga sun canza sheka sun koma jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Zamfara. Ba ka ganin wannan zai iya kawo ma jam'iyyar ku cikas a zaɓe mai zuwa na shekara ta
To mal ai ka san duka ga an yi haka, to addu'a ce Allah ka ansawa.
Addu'a?
Ƙwarai kuwa.
Ta mutane su wace?
Ai dibo, wato duk lokacin da kaga kamar da muka yi 2011, kaga gaba ɗaya ba mu da kwamishina ko ba mu da kwamishina, ba mu dan majalisa, ba mu da chairman, ba mu da kowa sai Allah. To har yanzu duk wanda yake jin shi wani ne sai da shi aka yi, sai muna roƙon to Allah ya ɗauke mu da shi don kada ya ba da mulkin ya dibin shi ya ba da mulkin ba Allah ba. To duk wanda aka jin cewa sai da shi aka yi, to muna to Allah ya ɗauke mu da sai Allah ya ba mulkin ba ciki.
Jihar Zamfara ta share wata 2 yanzu ko fiye da wata 2 cur babu maganan coronavirus nan da ake ta yi a cikin duniya. Shin ya kake gani ko yaya ka ji a ranka cewa jihar Zamfara ta samu ci gaba ƙwarai da gaske a yaƙar wannan cuta ta corona?
To ka sani dai ni malamin lahiya ne. To kaga ina da abokani da yawa. Gaskiya bayanan da suka zo man da shi, wanda tun kamin corona ta je Zamfara, ni da kai na ɗauki waya na kira mai girma gwamna, na ce mai girma gwamna, to wannan ciwon gaskiya ne, don haka da Allah ya kamata ɗauki matakin sanar da mutane yadda ciwon nan yake kamin ma ya zo jihar Zamfara. Don haka idan ya zo kada ya zama wani sabon abu a zuwa ta takaddama da sauransu. Na ce kuma dukkan munan ina mai tabbata maka za mu ba da iya gudunmuwanmu mu ga cewa lalle lalle an yaƙi da wannan ciwo idan ya shigo jihar Zamfara ko kuma kare shigo shi a jihar Zamfara. Ya ce wallahi na ji daɗi, ya ce ya ji daɗi da wannan kira da mashi da sauransu. A lokacin da na je sallah a gida, sallah azumi kenan, sallah karama, so akwai abokani na su malaman lafiya ne, wasu daga cikin su ma da su ake a wani a wannan da ake yi. Suka ce ga lokacin suna da awo sample abun an ɗauka kusan na mutum 120 da wani abu, amma dai an ce kada a kai, an hana kaiwa. Mutanen da suke asibiti aka ce kowa koma gidan shi sai an neme shi. Sai na samu damuwa sosai. In na ɗauko mata za ka ina tura ma shi mai girma gwamna, na ce mai Allah ya so in yi magana da shi, wannan magana tana da akwai buƙatar gaugawa ciki na mai magana akan abin da shahi lahi al'umma. Saboda mi na daidai na ji cewa an sau kayayyaki sosai domin a yi satin wannan lab ɗin da aka ce molecular lab, don a yi satin ɗin shi a jihar Zamfara. An sau kuma suka ce an ma kayan suna tashan ruwa, balle ma a ce an yi satin nashi an yi abin da ya kamata. Kaga yan an san ba za a amfani da abin, bai kamata a ɗauki dukiyar al'umma ba a kashe ke su ya zan ko ba amfani da su ba. Wannan abin ban ji daɗin shi ba. Na biyu, in dai an cire sample ɗin mutane mutum 100 da wani abu, to ya kamata a kai su Domin mun tabbatar da cewa ita dai annoba gaskiya ce, annoba ce Allah kawo ta kuma shi yake ɗauke ta. Sai ya kamata a ce an tura domin a yi wannan abun. So sai aka ce duk an ce kada a kai gaba ɗaya har lokacin sample ɗin, adadin kwanakin da suka yi na su lalace ya zo ya yi.
Wa ya ce? Ko shugaban ƙaramar hukuma ko?
Su abin da jami'an tsaro suke gaya cewa an ce gwamna ya ce.
Jami'an tsaro ko jami'an lafiya?
Jami'an lafiya suka ce an ce gwamna ya ce. So sai ban ji daɗi ba. So kaga wannan abun jiya kuma da na ga cewa an ce an samu case guda a jihar Zamfara, sai na ce to zan bincike in ji ya aka yi aka samu case ɗin, saboda ɗan jihar Zamfara ne ni. Ɗaya daga cikin abin da muka iya shi ne duk abin da shafi jihar Zamfara ka bi kadi ka je da abin yake, domin da za ka ba da shawara ka ba da shawara, inda za ka ba da gudunmawa ka ba da gudunmawa. Ni kaga da ban damu da in kira shi ba in ba shi gudunmawa ya yi nasara, saboda ya yi nasara al'ummar jihar Zamfara na yi nasara. So ni sai al'ummar sai an samu nasara da zaman lafiya jihar Zamfara, ni ta buƙatar ma za ta biya.
Yaya yake amsa shawarwarinka?
To ni kaga dai ni gaskiya in na bashi yana ce man yaji kuma yayi godiya. Kaga in ka iyakacin wurin aiwatar ban sai da zai aiwatar ba, amma ni ba na jin wani abu cewa na kira shi na ce yi kaza kuma ya ce zai yi, kuma ga corona nan kuma da abin da sa na kama ya ɗauka, na ga an so waɗannan kayayyakin na test da sauransu. To haka ina ga kamar ya ɗauki shara, illa dai daga baya ne ban san me ya zo ya faru ba aka bar wannan gwaje-gwajen.
To madalla masu kallon mu, kada dai a sha'afa ana tare da shirin Ga Ta Sarai, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice wato SBTV ke ɗaukar nauyin kawo muku a lokaci bayan lokaci. Yanzu kuma lokaci ne da za mu sake tafiya hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, kamar nan sai a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa takaitaccen hutun rabin lokaci. Kada dai a sha'afa ana tare da shirin Ga Ta Sarai, kuma kamar yadda na faɗa shirin yana tattaunawa ne da Honorable Aminu Sani Jaji, jigo a cikin jam'iyyar APC. Honorable, bari in sake dawowa gare ka. Na san kai tsohon malamin makaranta ne, saboda haka duk abin da ya shafi ilimi ya kamata a ce kana da cikakken kulawa gare shi. Ban san menene gamsuwarka ba ko akasin game da yadda gwamnatin jihar Zamfara take kula da sha'anin ilimi.
To gaskiya wato harkar ilimi abu ne wanda ke damuna sosai, saboda har yaushe za a ga cewa muna damuwa da abin da bature ke ce ma quantity ba quality ba, ma'ana yawan Ko yawan mutanen da ka karatun ko kuma yawan azuzuwan karatun da ake ginawa.
Ba inganci.
Wannan shine babbar damuwa, saboda sai na ga gaba ɗaya ban ga an ɗauko abin da zai samu ta cikin wannan matsalan ba. Sanin muni cewa mataki na ilimi idan ka bashi daga makarantar firamare, so da nan aka samu matsala. Za a ga cewa mahiyancin makarantunmu na firamare da muke da su, wato akwai azuzuwan amma babu malaman. In ce babu malaman shine ko dai babu malaman isassu ko kuma babu malaman da za ka cewa ƙwararru, wanda su abun da ya kamata ce a mai da hankali a kai. Duk lokacin da na ga ana zuwa ana daɗa gina wasu sabbin makarantu, nikan ce ci gaba ne amma na mai gina rijiya. Saboda mi kamata ya ce mun inganta makarantun da muke da su yanzu domin mu samu yara a ba su ingantaccen karatu yadda ya kamata su samu, ba kawai a ce yau local government guda mutum dubu kaza sun kare ba. Na zama enrollment officer lokacin LGA ta Birnin Magaji. Lokacin na san adadin yaran da muke da su da suke shiga makaranta da adadin yaran da suke karewa. Amma kuma za ka ga gwalgwado, duk da in muka dan yi assessment, muka dan tantance, za mu ga cewa akan dan samu yara masu kuzari, masu hazaƙa ciki. Amma yanzu sai ga lambar ta karu amma kuma ba ƙara yawan malaman ba.
Lamba ta karu kuma ba a inganta yadda malaman ma za su je suna samun koyarwa ko training irin da lokaci bayan lokaci. Kaga ta ina za a samu abin da ake buƙata? Zai yi wuya. So ni abin da ke kira ga duk gwamnatin da annan, tun da Allah ya sa akwai wannan kuɗin da ake bayarwa, wanda in jiha ta sa nata kaso, gwamnatin tarayya za su sa nata kaso, wannan asusun kamata a ce a inganta wannan asusun ta yadda za a inganta ilimin, a tabbatar da cewa ilimin ya inganta daga firamare zuwa aji uku na sakandare. Da yaro ya samu wannan, ina mai tabbata, Malam Ɗahiru, to in Allah ya so yarda za ka ga Zamfara ta zo ta hito cikin sahun gaba na jihar da kula da ilimi da kuma mutanen da adda ilimi.
To kiwon lafiya fa, wannan?
Shi
Shi ma ya kasan tsohon jami'in kiwon lafiya ne.
Shi ma tun da kuma ga Tsohon jami'in kiwon, har yanzu ma dai za mu iya cewa jami'in kiwon lafiya.
Eh, to gaskiya kai, tun da dai duk ɗan karance-karancen da aka yi, abin da shi harkar lahiyar ne har zuwa a bari ba. Don abin da shi gaskiya kiwon lahiya muna baya. Ban ma muna baya kuma muna baya kuma muna bacci, saboda shi kiwon lahiya wani abu ne wanda akwai abin da Bature ke cewa public health orientation, wanda sai an same shi ake mafara sani ina za a tahiya. To ba a samu wannan ba. So in ka diba da yadda dispensary din da za ka samu a ƙauye, wani ma'ana ɗakin shan magani, wannan ɗakin shan magani za ka ga unhwanin da yake da shi, saboda akwai wasu abubuwa da ake da su wanda ake ce ma community mobilization da community analysis da kuma situation analysis, duk akwai su, wanda wannan ne abu ne wanda zai ya zama kamar abun guide haka, wanda kai da malamin lahiyar ya zan cewa ta nan ne za a samu wannan public health orientation da ake magana. In san lahiyata, ka san lahiyarka, ka san dalilin sa ake zuwa asibiti, ka san dalilin sa ma ai mace ba ta lahiya ake zuwa da ita asibiti. So waɗannan su ne abubuwan da aka rasa. To sai zan sai kullum muna mai da hankali ga gina kuma wasu sabbin asibitota, waɗanda kuma su waɗancan da muke da su ba inganta su ba. Ina gaya ma, kamar Birnin Magajin na hito, na san muna da irin waɗannan comprehensive primary health care ɗin da muke da su, ina ga kusan guda bakwai. To kuma sai na je ita wannan gwamnati sun cewa suna gina wasu asibitota. To wannan ina ga misplacement ne na fari, wato ana aza abu ne inda bai kamata a aza shi ba. Abin da ya kamata a inganta waɗannan asibitotan, sannan kuma a ba masu ma'aikatan asibiti kyakkyawar kulawa, a ba su kuma a ƙara ɗauka wasu ma'aikata na asibiti, sai ga cewa an yi balancing abin da ake buƙata a yi balancing, kuma zan ce an samu abin da ake samu ta wannan ɓangare na kiwon lafiya.
Ko wannan tunanin ne yasa gwamnatin jiha ta yanzu ta sa matasa suka tafi karatu, wanda za su dawo su yi aiki a asibitoci da harkar lafiya?
To in su da wannan tunanin sun kyauta. Duk da na ji wasu daga cikin 'yan siyasa masu cewa su suka kawo gwamnatin, ya ce shi bai ga unhwani a kai yara karatu waje ba, amma ni na sai yana da unhwani haka nan kai yara ka ai, wato shi privilege ne, dama ce. Yanzu shi yanzu wanda ya magana yana iya kai dan shi ko ɗaya shi karatu waje yana da kuɗi, to sai a ce shi wancan da yana ɗan talaka bai da wata dama.
Bai da wata
Kaga wannan ne ba daidai ba ne. So shi ne ake gap ɗin da ake da shi, daman gwamnati ita take cika gap tsakanin mai shi da mara shi, sai gwamnati ta shigo sai ta cika. Ni wannan tsarin da suka yi na kai yara karatu waje, ni na goyi baya, kuma ina ganin kamata su ƙara inganta shi kuma su daɗa inganta shi, na shi ne zai sa a ce Zamfara mahito cikin halin da muke ciki. Masalan wani da yake faɗa mana cewa ko shi da kanka ne lokacin da shi shugaban ƙasa ya ba ma Dr. Bello Aliyu PTDF, ya ce saboda ya ga ya daga Zamfara, kuma yana tunanin cewa Zamfara muna buƙatar ko muna baya ga harkar ilimi, yana ganin ya ka bashi zai taimaka wurin harhaɗo da ilimi a jihar Zamfara.
To amma akwai wata gudunmuwa da kan lura da shi ya ba da, musamman sha'anin fagen sha'anin ilimi?
Shi Dr.
Shi Dr. Bello.
Wala in ya bayar ban sani ba.
To ba kamar yanzu da kuna kafa kwamitoci su ko kuma team team haka a je a tunkari wani al'amari wanda ya dama al'umma, ba za ku yi mashi irin wannan ba, ku ji ko akwai daukin da zai kawo a jihar?
Eh, na san mun yi ta akwai 2018 na ga mai ƙoƙari mai engage wasu mutane su tattauna da shi. Su kuma an fara tattaunawa, ina ga kamar ko gajiya suka yi ko kuma result na abe musu ba, Allahu alamu. Amma dai tun da ayi wannan, Dole mu ƙara hoɓɓasa mu ga cewa mun yi abin da ya kamata mu yi, domin duk wanda ka ga da mu da shi da duk wanda ka ga an cewa ya zama wani daga jihar Zamfara, kila shi ma turu taimakon na gwamnati ne. Irin mu duk makarantun gwamnati muka yi, ba makarantun kuɗi muka yi ba. To kaga in ya zan baka taimaka ma wasu ba, su kuma suka yi, kaga baka yi komai ba kenan. Wannan
Wani ɓangare da ake ganin gwamnatoci sukan samun wahala, musamman gwamnatocin mu na arewa, ciki har da jihar Zamfara, shine ɓangaren samar da kuɗaɗen shiga, wanda ko a cikin bayanin ka yanzu ka faɗa cewa akwai karamcin hanyoyin da gwamnati take da suna samun kuɗin shiga. Ko akwai wata hanya da kake ganin ya kamata ka baiwa gwamnatin shawara a kanta?
Eh to, ka san wato Zamfara, alhamdulillah, muna cikin jihar da Allah albarkata da ma'adanai wannan da kila in za a yi amfani da su za a samu, ba za a ma damu da abin da yake zuwa daga asusun gwamnatin tarayya ba, inda aka yi abin da ya kamata. Lokacin zuwan Matawalle, ina ga bai wuce kila wata ɗaya ba haka zuwa 2, akwai wani yaron shi da ya turo man sako, ya ce yana son da Allah yana son ya magana ni, kuma yana buƙatar in tura mai kamfani na ba mu license na mazanke mining a jihar Zamfara. To daga baya sai na kira shi, sai ce eh lalle Matawalle ce yi, kuma ya dai tura man sako, ya tura ma Dauda, ya tura ma Kabiru Marafa. To da na tashi, gaskiya duka na bi su guda guda. Na ce to ni na san cewa kowace local government ba wacce ba ta da akalla license 15 ta mining a jihar Zamfara. To yana ga ba yanzu mu ba cewa ya kamata a ce a ɗauki license ta mining mu a ba mu ba. Kamata ya waɗannan dai license da kowace local government take da su, kamata ya a saka su yadda za a yi su yi al'ummar jihar Zamfara amfani. In ma za a yi da su, in ma mutum yana da sha'awa, aka yi to za a ma leasing na wannan license ta wannan local government din. Kila kamar dai sai a ce to akwai license 15 ko 10 daga birnin Magaji, sai ce to yana so a bani, amma dai ba a ce a yi wata license da sunan kamfani na ba ko sunan iyali na a bani. Na ce to a faɗa mai, na ce wanda ya ba da saƙon ce faɗa mai gaskiya ni ba na da buƙata. Ba ma don haka ba ma shi dalilin yasa ni na shiga wannan gwagwarmayar ba. Shi yasa kuma na je na samu su yan uwana da shi distinguished Senator Marafa da Dauda, na ce to wannan in wanda dai shiga cikin wannan abun, ina ba ku shawara gaskiya, ko mutum na so bai kamata shiga ba. In dai mun wannan gwagwarmaya ne don Allah da al'ummar jihar Zamfara, to ba license ya kamata a ba mu ba. Kamata a ce license da ake da su a yan wani da suwa ce matasan ba su da aikin yi. In yanzu aka sa license ɗin nan, akwai kayayyakin da ya kamata a ce a sau. License ɗin nan kawai da ake da su kowace local government suna iya sa karanci duk license guda tana ɗaukar nauyin matashi 100 zuwa 200. To haka in ka ce ga license 15 ga local government, kana magana kusan mutum 3,000 sun samu aikin yi. Kaga ba ƙaramin abu ne. Na ce to ni dai ba na ciki, amma in za a yi wannan ga shawarar na bayar, kuma shi na ba wanda ya kai ko da saƙon, kuma ina fata cewa in ya aiki da wannan shawarar, matsayin na gwamna ya mance da abin da ya duk abin da ya samu Allah ya bashi, bai tunanin ya zama gwamna ba, Allah ya bashi gwamna, to me yake buƙata illa ya adalci? To shi yasa nake ganin wannan, na sa akwai wani American company da su in suka yi magana harkar license, aka ce a ba su license su yi aiki, za ga cewa kamin ma a je ko ina za ga akwai abin da za su yi, za su ce to za mu mata kaza, za mu matasa kaza, za mu gina wuri kaza a waɗannan yankuna. To waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ake buƙata har koyaushe zan cewa yes, lalle mutane ko kuma masu hannu da shuni ko kuma gwamnati, in ma kana cikin ta directly or indirectly, ya zan ka ba da shawarar ya za a bai kai ga al'umma, ba da zai zuwa gare ka kai kashin kanka ba. In ya kai ga al'umma, kai ma daga baya za ka samu.
Yanzu lokaci ne da ake fama da matsatsin tattalin arziki da kuma matsatsin kunci na rayuwa, musamman saboda dokokin da gwamnatoci suka sassaka, musamman na takaita zirga-zirga da mu'amala, da yadda tattalin arziki yake shan wahala sosai. Mutane na cikin damuwa da kuma musamman za mu iya cewa yunwa. Akwai wani abu da kuke a matsayin ku waɗanda Allah ya hore ma na taimakawa al'ummominku, musamman yanzu ga lokacin sallah yana karatuwa?
To alhamdulillahi, shi ka san ga duk Allah hore ma abu, ana so ya zan kana tunanin cire wani abu na wakafi a cikin dukiyarka duk lokaci bayan lokaci, wanda duka faɗa mutane cewa za ka ga ɗan siyasa na yin abu, ba lalle ba ne yana yi ɗan siyasa.
Amma dai yana yi ne saboda ya san tsari, abin da shari'a ta ce, matsayin shi na musulmi, sai ya wannan. Domin mai yin hakan sai Allah ya sanya albarka ga duk abin da yake ciki da kuma abin da yake tunani. Wanda muka yi meeting da sauran mutane, don musamman akwai wani foundation da muke da shi wanda ba ma Zamfara kawai ba. Muna wannan foundation din ne na cewa kan abu uku. Na ɗaya, matsayin mu na yan arewa, za a yi inganta abin arewa. Na biyu, matsayin mu musulmai, za mu inganta al'amura na addinin mu. Na uku, ya za a yi matasa yadda suke ta shiga wasu yanayi, ya za a ba da gudunmuwar da ya kamata ya haka. So ana irin wannan tsarin. Da shi kuma na abin da na dan ba da dan tallafi mukan yi, ni ko in ce ni in nukan yi don lokacin na samu dama. Kuma mahiyancin mutanen da gaskiya nake targeting, na yi targeting mutanen da kila marayu ne ko gajiyayyu.
Yanzu ga sallah ta matso, me aka tanada?
Eh, kamar yanzu ga sallah, na san ina da tanadin cewa akalla dai mu samu kila harkar marayu ko mara galihu, mu samu dai ko da rago zuwa 300 zuwa 500 waɗanda za mu ba su, wanda su bai shafi harkar siyasa ba. Insha Allah ta'ala za mu yi wannan domin wakafi ne, kuma da tunanin cewa Allah shi ba mu lada, kuma da ni da waɗanda suka shiga da sauwar da kaiwar da komi duka, Allah sai ya haɗa cikin mizanin mu, sai ya ba mu lada ga baki ɗaya.
Kamar yadda kai kira ga wayanda kamar su Dauda da shi Kabir Marafa, lokacin da aka ce za a baku wannan abu na ma'adanai, ka yi kira gare su kuma su tallafa ma wayanda ba su da shi, kamar a yanayi lokutan kamar sallah haka?
A to ai shi wannan wancan ai wannan magana
Shi ma wani jihadi ne, ba su shawara.
Wannan shekara a ai kaga kamar da sani dukkan su suna iya ƙoƙarin su da al'ummar su, kuma suna iya ƙoƙarin su ganin cewa su ma sun kyautata kuma sun kyauta ma al'umma. To kaga sai dai ƙara tuni, amma duk ya haɗu irin wannan kusa da muna yawan haɗuwa muna meeting, don muka haɗu muna cewa to jama'a, ya kamata mu san cewa 'yan jihar Zamfara muke, kuma Allah yana dalilin da ya ɗauko mu ya ɗaga mu fiye da wasu da suke a jihar Zamfara din. To ba ya ba mu ba, in ma dukiya ce ba ya baka ba ne don kai dai, in ma mulkin ne ba ya baka ba ne don kai dai, kuma menene ba ya baka don kai dai ba ne, ya baka ne matsayin jarabawa, kuma ya za a yi ka ci wannan jarabawa. So kuma muke da Allah mu diba jihar mu da al'ummar mu, kuma dukkan su kuma duka irin wannan magana mahiyanci mukan yi ta. Kuma nakan kowa in lokaci yana ga kowa na iya ƙoƙari ne in ga cewa da ya ba da wani gudunmuwa, musamman halin da ake ciki. Duk matsala, duk lokaci ya ana annoba, in dai kana musulmi, ya zan cewa kana da hali, ba za ka rasa wanda ka ba wanda za ka ɗauka wani abu ka bashi. Ba ni dai ba, dukkan kowa kowa na san dole akwai abin da zai ɗauka. Wancan makwabcin shi ne bai kai gare shi ba, 2000 ce, a tiya dawa ce, duk ana
Ko mu ɗauki saƙon kuma kai masa aishi.
To duk dai wannan da ya hanya ce ta abin nan.
To daga ƙarshe, akwai zarge-zarge musamman da al'ummomi daban-daban suke yi na cewa wakilanmu da muke zaɓe a matakin da a mazaɓinmu, muna tura su Abuja, idan sun je can suna komawa 'yan amshin shata. Kai kana ɗaya daga cikin 'yan majalisar da aka tura suka je majalisa suka kwashe shekararru. Za ka iya fansar ka daga wannan zarge-zarge? Ma'ana, ka faɗa masu kallon mu zuwan ka majalisa, waɗanne irin ƙudure-ƙudure da waɗanne irin ayyuka kai waɗanda suka shahi rayuwarsu, wakilcin da aka tura ka.
To alhamdulillahi, abu guda nake tuna da shi na farko, wanda shine abu da na fara yin magana a majalisa saboda sanin inda na fito, shine na cewa idan za a ɗauki ma'aikata, to ya kamata a ce sadda aka ce za a ɗauki mutum 10,000 'yan sanda, na ce to prayers ɗin da nake da su shine na ɗaya dai zan cewa duk wani wanda yake da wani tarbiyya wacce ana ɗan zargin tarbiyyar, kada a ɗauke shi. Na biyu, na ce to ya kamata kowace local government a tabbatar da an bata kaso daidai da kowace. Na uku, sai muke magana cewa kuma abin da shahi harkan shekaru ko qualification da sauransu, to a kawo criteria ko kuma wata hanya wacce za ta sa zan cewa an yi abun yadda kowa dai zai iya zai ji daɗin abun. Wannan na biyu kuma, akwai lokacin da muna fama da abun da zai kasa a wasu yankuna na inda na wakilta, Kaura da Birnin Magaji, kuma akwai ƙudurin da na kai, kuma Allah sa ƙudurin ya samu karɓa, kuma har aka zo aka yi aiki a Kurya da kuma can yankin Birnin Magaji, wannan Kurya ta Ƙauren Namoda, Kuryar Madaro.
Akwai ma kuma wani ƙuduri da muka kai abin da shafi harkar tsaro, kuma shi ma aka zo aka kawo hitullu na abin da bature ke ce ma security light haka da irin waɗannan. So akwai abin da kuma lokacin akwai matsalar da ake da ita wanda mu mahiyawanci da muke daga arewa ba mu cika unhwana da abin ba, musamman lokacin da ana wannan program na N-Power, sai muka fahimci cewa za mu cutu. Sai na kai wani ƙuduri wanda ya shahi wannan, wanda shi yasa kowa yana iya, kana iya zuwa da littafi guda da mutum 100 ko 500 ko 1000, a biya yadda za a taya a yi rijistar ɗinsu a intanet, saɓanin tsarin yadda ya fito da. Tsarin da ya fito da gaskiya yana gaya ma da an tsaya kan wannan tsarin, banyan cewa kila irin wasu wurare da gaskiya ba za a samu ba.
Kowa sai ya shiga intanet ɗin da
Don suna magana in ka zo ka zauna a intanet sai kyamara ta ɗauke ka, sai an yi mai sauransu. Irin ni ƙauyen da na hito kaga ba intanet, to kaga irin wani abu ne. To akwai irin waɗannan abubuwan da muna ga cewa duk kullum za mu kawo wanda kai tsaye dai yana da alaƙa da al'umma. Haka lokacin da ana fama da wannan crime, cyber crime da ake fama da shi, so sai muka haɗa muka kawo ƙudurin da ya shafi haka. Kuma bill kuma da na yi working wannan ni na zauna muka tantance su muka yi su a lokacin da ina majalisa kuma ina chairman na wannan kwamitin, wanda kaga harkar shigowa da makamai, ni na yi aiki akan bill din, kuma Allah ya sa bill din ya samu karbuwa kuma ya samu abin da shugaban kasa. Akwai ma na harkar shi masu garkuwa da mutane, wanda duk wanda ya sponsor aka turo mu kwamiti na duka muka yi aiki akai kuma ya samu wucewa. To akwai ma wani bill da aka kawo wanda shi yana da alaka na detection ake cewa, wanda zai tabbatar da wane ne mai gaskiya, wane irin dai wannan, wanda ya ba dama a gina center. Ga lokacin gaskiya ya kawo tace tace da yawa. Mun zo da dama sassa na ƙasar nan, mun zauna an yi tattauna, an ba da bahasi ga mutane, an yi abin nan, amma da ƙarshe kuma Allah ciki ikon shi ya sa dai muka yi abin da ya kamata mu yi. To ka san su mahiyawanci kuma mutane kamar tambayar da kai cewa wasu ba su ma fahimci gaskiya abin da ake ce ma aikin majalisa ba. Ka san shi wakilcin nan, wato za ka je kila akwai abubuwan da aka yi ayyuka na kwamiti da za ka yi wanda ba lallai ba ne sai an tashi ta ganin ka kana magana ga TV da sauransu. To wasu kuma ba su iya gane haka nan. Ana kila mai da abun kawai magana ga kwamiti, magana ga TV kamar shine aikin kwamiti. Ai sai na ganin cewa duk wanda an ka tura ai ma dai turanci ne, sai kowa ma ya turanci.
Kafin mu rufe tabarmar wannan shirin, za mu so ka faɗa ma al'ummar jihar Zamfara me yasa kake ganin ya cancanci ka zama gwamnan jihar Zamfara?
To, alhamdulillahi, ni na gamsu da waɗansu abubuwa da ko wasu jarabawa da na gani lokacin da ina ciyaman na ƙaramar hukumar mulki. Akwai wasu abubuwa da na saka a raina, kuma Allah ya bani iko na yi su, kuma sai na ga mutane sun ji daɗin yin su. Kuma har lokacin da zan barin ciyaman ne kuma sai na ga mutane suna damuwa cewa zan bari. Kuma so irin waɗannan ayyukan sai sa kuma da na je majalisa sai na ƙoƙarin ga cewa dai bari in ga in ci gaba da irin waɗannan ayyuka din, mu ga menene Allah zai yi akai. To ganin dai irin waɗannan ayyukan ana yin su kuma suna tasiri ga al'umma, kuma dukkan ni rayuwata dai in ga cewa dai ni mutumin karkara ne, in ga cewa dai muna hulɗa da mutane kuma ana taimakawa, kuma zan taimakon ana canza rayukan mutane. Ɗaya daga cikin wani misali da zan baka, empowerment program da na fara ina chairman da 500,000 na fara shi. Akwai lokacin wasu mutane suna sai, akwai mai sai da dabino da mai sai da mai, man fetur. To ga lokacin kullum ina ganin su. To lokacin da aka ba da empowerment sai na bar ganin su gaba ɗaya. Na ce lahiya, an san yanayin siyasa, na ce a kira su. Sai guda ce adina kai da dogon nan 10 da ka bamu da ranar Allah ya sa yanzu kaga dai ina da mashin, ina da kaza, abin da ne Allah ya albarka da sauransu. Sai na ga cewa to kaɗai idan Allah ya sa kana cikin gwamnati za ka, Allah zai amfani da kai, sai ka taimaka ma mutane sai su samu sauƙi fiye da ka. To wannan irin wannan tunanin da na ga Allah na bani hikima da tunanin ya hakan, shi sa da ke ganin cewa lalle in na dage da sauran mutanen da suka tsaya cewa lalle dole sai an ci gaba da neman gwamna, cewa mu yi din Saboda bi suna da yaƙini da tabbacin cewa Allah ya bayar din, ya Allah ya yarda abin da aka yi na taimaka ma al'umma da ƙasa da sama da nesa, ya Allah so zai ƙara bunƙasa. Tunda inda kana chairman ka yi wannan, to kila in kana gwamna, ta bakin bature ce resources ɗin a abundance. So irin dai waɗannan abubuwan. Amma dai gaskiya duk wani luxury na rayuwa, wala ni bai sa in nemi mulki.
Ba wai don jin daɗin kanka ne.
Ba magana jin daɗi ba ne. Ai shi mulki ba jin daɗi ba ne. Ai babu yau abun da ba irin mulki. Amma saboda in ka ce kai ba za ka shiga ba, ko mutane sun yarda da cewa lallai sun gamsu da halayenka da ɗabi'unka na mulki, ka ce ba za ka yi ba, to kaga ka sa ma shari'a. Amma yau in na fahimci cewa duk mutanen da suke bi na ce wane mu ba mai takarar nan baka cancanta ba ka bari, ina ba ma sai na share kuwa ba, zan bari, saboda ai daman dan su zan yi.
To madalla, masu kallon mu, saboda karamcin lokaci iyakaci abin da za mu kawo muku kenan a cikin wannan shirin namu na yau. A madadin bakon namu Honorable Aminu Sanin Jaji, muna godiya, Honorable.
To ni ma ina godiya. Assalamu alaikum.
Da kuma abokin aikin nawa Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, muna godiya ƙwarai da gaske. Jama'a, madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya ni hidimar kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗayar Sama'ila Fara, ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku.